Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ziyarci ƙasar China domin jawo masu zuba jari a ɓangaren makamashi da tsaro a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya kai ziyarar aiki a ƙasar China domin ci gaba da kiran ga masu zuba jari a ɓangaren makamashi da tsaro. Sarkin ya samu tarba mai girma daga manyan kamfanonin ƙasar, ciki har da HEDC da Dahua Technology, kamfani mai kwarewa a fannin fasahar tsaro. Legit ta tattaro bayanan kan abubuwa da 'yan China suka tattauna da Sanusi ne a wani sako da masarautar Kano ta wallafa a shafinta na X. Ziyarar ta kasance wani ɓangare na kokarinsa na ganin an kara haɓaka tattalin arziki da ci gaban masarautu a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A ranar 15 ga watan Oktoba na 2025, Sarkin Kano ya halarci taron WFEO a birnin Shanghai, inda shugaban ƙungiyar Mustapha Shehu, wadda shi ma ɗan asalin Kano ne, ya jagoranci zaman. Taron ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasar China da wasu fitattun shugabanni da ƙasashe daban-daban. A wajen taron, Sarkin Kano ya bayyana muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen duniya, haɓaka ci gaban fasaha da makamashi, musamman a nahiyar Afirka. Yayin ziyarar, Khalifa Sanusi na biyu ya gana da shugabannin kamfanin Dahua Technology, inda aka tattauna kan dabarun tsaro da hanyoyin da za su inganta tsaro a Kano. Kamfanin na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin samar da kayan fasahar tsaro a duniya, wadda ke kwarewa ta fannin na'urorin zamani wajen gano laifuka da kare jama'a. Masarautar ta bayyana cewa tattaunawar da aka yi za ta kawo sakamako mai kyau, musamman wajen yaki da miyagun laifuka da samar da tsaro ga jama'ar Kano. A cewar sarkin noman sarkin Kano, Malam Ahmed Hussaini, ziyarar ta ƙunshi tattaunawa kan inganta wutar lantarki a Kano. Ya ce kamfanin China sun nuna shirin haɗin kai da gwamnatin Kano domin samar da sabbin tsare-tsare da za su bunƙasa samar da makamashi. Hussein ya kara da cewa mutane za su amfana matuka da wannan ziyara, kasancewar tana da jagorori masu hangen nesa kamar Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sarki Muhammad Sanusi na biyu. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.